Ga wasu daga cikin kanan labaran da za ku ji. Gwamnatin Najeriya ta ƙayyade shekaru 16 a matsayin mafi ƙanƙantar shekara da ɗalibi zai kai kafin a bashi gurbin karatu a jami'o'in ƙasar. Shugaban Amurka Donald Trump ya karɓi bakuncin wasu shugabannin Afirka biyar a fadar gwamnati, inda ya tallata musu makaman da ƙasarsa ke ƙerawa. Hukumomi a Amurkan sun tabbatar da ƙaruwar yawan mutane da suka rasa rayukansu sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa a jihar Texas zuwa sama da 115, yayin da ake neman wasu akalla 160.
Ga labaran bi da bi, gwamnatin Najeriya ta ƙayyade shekara 16 a matsayin mafi ƙanƙantar shekaru da ɗalibi zai kai kafin a bashi gurbin karatu a jami'o'in ƙasar, saɓanin 18 da yake a baya. Ministan ilimin ƙasar Tunji Alausa ne ya bayyana haka a ranar Talata lokacin taron tsara fitar da guraben karatu na bana da aka gudanar a ɗakin taro na Bola Ahmed Tinubu da ke Abuja. Ga wakilinmu na Abuja, Muhammad Sani Abubakar, da ƙarin bayani cikin wannan rahoto.
Har yanzu iyayen yara na ci gaba da muhawara kan wannan batu, wanda ya sa na tuntuɓi mataimaki na musamman ga ministan harkan ilimi Dr. Balarabe Shehu Kakale don jin waya aka kai ga wannan matsaya.
Wannan tsarin an shigo da shi domin yara waɗanda suke yan baiwa, misali ake ce gifted ɗin nan, suna da kaifin kwalwar da karatunsu za su yi masu yan uwansu zata, amma tsakanin da Allah ba wai na kowa da kowa ba ne ya shiga a shekara 16. So mafi yawancin yara ko da za su kai shiga university sun kai 18, su ma sun ɗara haka.
Koya ƙwararru a fannin ilimi ke kallon abin? Sai Malam Hamisu Yusuf Yalwa, shugaban kwalejin lafiya na Tsafe a jihar Zamfara, ya ce.
In aka diba ta fannin ilimi na kimiyyan ƙwaƙwalwa, akwai abubuwa guda biyu da ake dibawa. Akwai abin da ake ce ma emotional maturity da kuma cognitive development. So duk yaran mu yanzu a shekara 16 duk sun kai ma irin wannan mataki.
Na kuma zanta da iyaye da dama inda aka yi ta samun mabambantan ra'ayi.
'Yan shekara 16 nan sun shirya shiga jami'a ba wai don karatu ba kawai, saboda jami'a na buƙatar ikon yanke shawara da abubuwa da yawa.
Shekara 16 gaskiya ya yi karanci.
Mu iyaye kan mun ji daɗin shi, alhamdulillah.
Shi ma ƙwararre a harkar ilimi Farfesa Hussaini Tukur na Jami'ar Jihar Nasarawa ya bayyana yadda yake kallon abun da cewa.
Abu ne wanda yake iya lalata tarbiyyar yara, domin shekaru 16 bai mallaki hankalinsa, zai iya faɗa hannun miyagun.
Yara da dama murna suke da wannan tsari saboda burinsu shine su kammala karatu da wuri. Muhammad Sani Abubakar, Abuja, RFI Hausa.
To, gwamnatin Najeriya ta ce ta damu game da matakin da Amurka ta ɗauka na takaita yawan adadin kwanakin ba da biza da take baiwa 'yan Najeriya da ke neman zuwa Amurka zuwa watanni 3. Cikin wata sanarwa da ma'aikatar harkokin wajen Najeriya ta fitar jiya Laraba, ta ce matakin zai kuntata wa ɗalibai da 'yan kasuwa da sauran bukatu na zuwa Amurka. A cewar sanarwar, matakin ya saba al'adar cuɗe ni in cuɗe ka da kuma girmama juna da ke tsakanin ƙasashen biyu. Rahotanni daga jihar Katsina da ke arewacin Najeriya na cewa akalla jami'an tsaro biyar suka mutu da suka hada da 'yan sanda uku da sojoji biyu sakamakon artabu tsakanin su da 'yan bindiga da suka kai hari wasu yankunan karamar hukumar Faskari a jihar. Wata rundunar haɗin gwiwa na jami'an tsaro ta kai ɗauki ne lokacin da 'yan bindiga suka kai farmaki ƙauyukan Kadisau da Raudama da kuma Sabon Layi, inda suka yi nasarar kashe 'yan fashin dajin kusan 30 yayin samamin na ranar Talata. Manoma a jamhuriyar Nijar na kokawa da tsadar takin zamani a kasuwanninsu, lamarin da suke gani wato a matsayin babbar matsala da koma baya ga harkokin noma, lura da yadda ƙasar wato noma ke sallace. Dangane da wannan, ga rahoton Ibrahim Malam Cillo.
Daga jikka 15 a makon jiya, buhun takin ya kai jikka 27 na kuɗin sefa. Alhaji Sani Lezu na cikin manoman da ke aiki da taki sosai.
Kuma baya ne shekaru da dama an sha jan kunnuwan gwamnati dangance da tanadin wannan abubuwa tun kafin ruwa sauka. Kasan tsarin hukuma, komi kai kira, inda tsarin hukuma ba a daidaita shi da kyau ba, to wannan abun ba zai samu ba.
Alhaji Zuludeni babban ɗan kasuwar taki ne da ke shigo da shi da ƙasashen ƙetare, ya ce tsadar ba da gare su ba ne ba.
Taki ya yi tsada bakin gwalgwado, mu ma ya mana tsada daga inda muke sau shi. In za ka shigo da shi, matsaloli sun yawa. Ya kamata taki a janye mishi wasu tax tax, abu ne wanda zai taimaka ma talaka ya noma da sauƙi. To abu ya zo ya yi kuɗi, yanzu ana sai da taki jika 26 har da 7.
Malam Larwanu wani shugaban manoman karkara ne, kiraye ga gwamnati ta shigo cikin wannan al'amari don ta taimaka musu.
To yanzu ya hai ya kai wajen 27 babban taki, to shi jika 30 har da wani abu. Kaga talaka ya zai yi? Gwamnati Ya ga tausan talakawa, taimaka mu talakawa su samu. Yau talaka ba da wani abu bayan noma.
Jinkirin da gwamnati ke yi wajen odar takin ne ke haifar da wannan babbar matsala ta tsada, in ji Zakariya Salifu, babban jami'in noma a gundumar Ilela.
Taki bana ya ɗanyi kuɗi gaskiya. Da farko abin da yake 18 18 ba 50, 17 da rabi. To yanzu wanga ɗan tsanwa yanzu ana sai da 24 da rabi, 25 ma. Kuma ya ma yanke ma gaskiya, yana wuya. Yana zama matsala sosai ma, tunda yanzu ita aya kaga ita ba ta yi sayar da taki.
A can baya hukumar gwamnati ta Kaima ce ke samar da takin da rahusa kafin a mayar da shi hannun 'yan kasuwa da ke cin karensu babu.
Kamar yadda wasu ku suka ji a kanan labaran, shugaban Amurka Donald Trump ya buƙaci shugabannin Afirka da su ƙara zuba jari a ɓangaren tsaro da kuma sayan makaman da ƙasarsa ke kerawa domin yaƙi da ta'addanci. Shugaban ya bayyana haka ne lokacin da yake ganawa da wasu shugabannin Afirka biyar da ya gayyata zuwa fadarsa da ke Washington. Ga kaɗan daga cikin jawabin da shugaban ya yi.
Muna ƙarfafa ma'aikatanmu da ke nan fadar White House da su yi aiki tare da waɗannan ƙasashe masu ɗimbin dukiya da kuma hanyoyi da dama a can. Muna baiwa ƙasashen shawara da su zuba jari sosai a ɓangaren tsaro da kuma sayan makamai da muke ƙerawa, saboda muna ƙera makamai masu inganci, kamar yadda muka gwada makonni 2 da suka gabata a Iran. Muna ƙera makamman soji mafi inganci a ko'ina a duniya, babu wata ƙasa da ke kusa da mu, da kuma ci gaba da yaƙi da 'yan ta'adda waɗanda babbar matsala ce a Afirka. Za mu tattauna kuma akan matsalar baƙi, kuma ina fatar za mu cimma matsaya akan baƙi da suke wuce ƙa'idar biza da ake basu da kuma cimma yarjejeniyar haɗin kai.
Kalaman shugaban Amurka Donald Trump. To wani ɗan kunar bakin wake na ƙungiyar Al-Shabab ya kai hari a makarantar horar da sojoji da ke Makadishu, babban birnin ƙasar Somaliya, jiya Laraba, kamar yadda gwamnati da shaidu suka bayyana. Cikin sanarwa da gwamnati ta fitar, ta tabbatar da cewa ɗan kunar bakin waken ya yi nasarar ƙaddamar da harin, amma ba ta yi wani ƙarin bayani kan barnar da harin ya haifar ko kuma mutane da suka mutu ba. To rahotanni daga ƙasar Amurka na cewa an samu karuwar yawan mutane da suka rasa rayukansu a sakamakon ibtila'in ambaliyar ruwa da ya afka wa jihar Texas, inda zuwa yanzu adadin ya haura 115, yayin da har yanzu aka gaza gano wasu akalla 160 da suka ɓace. Alhaji Garba Suleiman Krako, wato madakin Saminaka da ke zaune a Amurkan, ya yi mana ƙarin bayani akan hali da ake ciki.
Wato wannan bala'i da ya auku a Texas, a jiha ta Texas a nan Amerika, ya halaka jama'a da dama fiye da 100 wanda yake ba a ma san ainihin adadinsu ba a halin yanzu. Gidaje ko da ya laƙume ba a maganarsu, dukiya, gonaki, awaki, shanu duk sun halaka, an yi asara ba ɗan kaɗan ba.
An taɓa samun aukuwar irin wannan ibtila'i a wannan yanki na Texas?
Ba a taɓa samun irin mai ba a taɓa samun mai abu mai kaman haka ba. Wato abin kamar ya mamaye Texas ne. Wato masu sauraron mu kun san akwai wato masu ba da bayanin yanayin sararin samaniya da sauransu, kamar za a ce yau za a yi ruwa, gobe za a yi iska ko kuma za a yi sanyi. To meteorologist ɗin wato ba su taɓa tunanin wannan abin zai zo ba. To wannan ba wani zato ba tsammani ba komai, haka abin ya mamaye su.
Alhaji Garba Suleiman Krako Saminaka, nan gaba kaɗan muna da cikakkiyar hira da muka yi da shi. To gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ɗin ta kakaba takunkumi kan wata ƙwararriya ta Majalisar Ɗinkin Duniya Francesca Albanese kan rahotonta da ke zargin Isra'ila da cin zarafin Falastinawa a yankin da wato a yaƙin da take yi a Gaza. Sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ya sanar da hukuncin a ranar Laraba, yana mai zargin Albanese da ƙaddamar da yaƙin siyasa da tattalin arziki kan Amurka da Isra'ila. Kotun kare hakkin bil'adama ta Turai ta yanke hukunci.